To fa, Aminu J Town ya yi kace-kace da wani malami. Wasiƙa zuwa ga iyaye maza daga bakin wata 'yar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu mun hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Aminu J Town. Shahararren ɗan gwagwarmaya a masana'antar TikTok, wato Aminu J Town. A halin yanzu ya fito ya yi kace-kace da wani malami bayan da malamin nan fa yake kauce hanya. A da ya ɗauko abubuwansa tiryan-tiryan, yanayin abu kamar na kirki. To a halin yanzu ya riga da ya sauka daga shoulder, ya sauka daga hanya kenan, ya kuma koma wani fanni daban. To a halin yanzu fa ku saurara ku ji wata wasiƙa mai ɗauke da takaici. Inda a halin yanzu wannan wasiƙa ta fito ne daga bakin wata 'yar masana'antar TikTok, wata matashiya. Inda a halin yanzu ta karanta ta ne bayan da ita ma ta samu wasiƙar ne daga wata baiwar Allah, inda ta turo mata ta DM. Masu sauraron mu, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato gaskiya malam, layin da ka ɗauko akwai kuskure. Ni Aminu J Town ina ɗaya daga cikin mutumin da a farkon fitowanka na yi iya ƙoƙari na wajen tallata page ɗinka, duba da abubuwa da kake koyarwa na addinin Musulunci. Amma zuwa yanzu ka saba da abubuwan da muka san ka akai. Amma jama'a, ku kalli wannan bidiyon.
Da bidiyon ka na abin nan. Nace ya yanayin makaranta yake, saboda ni ina so in shiga. Yace to bari in tambaye ka tsare-tsaren yake. Ina so in shiga gaskiya. Dan magana fa ka tura mu account number. Ya tsarin na ku yake?
Wa alaikum assalam rahmatullah. Mace ko namiji, mune muku barka da zuwa. Babu shakka mun rage wannan kuɗi na iya wata ɗaya, 5,000 mutum zai biya. Haka ba ma son ɓata lokaci da dogon magana. Kawai ka faɗi ɓangaren da kake so, in koyon baƙi ne, baƙi ne, ɓangare ɗaya mutum zai ɗauka. Sai ka biya 5,000 ɗinka a saka ka, in koyon baƙi, in hadisi, in ko ma me kuka ce ɓangaren kaza nake so. To jama'a, bayan na bashi wannan bayanan da dukkan tsarorinmu na makaranta, bari ku ji me ya dawo da shi.
Yawa Malam Albani, na ji bayanin ka, kuma gaskiya na ji daɗi sosai da na ji wannan bayani naka. Kuma wannan tsarin naka yayi kyau sosai. 5,000 ɗin da za a biya yanzu registration ne, na kuma duk ƙarshen wata dan Allah ya mana za a ƙara biyan wata 5,000. Kamar yadda kai bayani, ɓangare ɓangare ne, tsari tsari. To ni dai tsarin kwarata nake so a sani. Eh, ina so in zama babban kwarto gaskiya, saboda gaskiya an ba makarantar taka na shiga ba, da kan da Allah kwartancin nawa ba za a san shi yadda ya kamata ba. Amma yanzu ina so in zama kwarto lamba ɗaya, a sa layin kwarata. Idan Allah ina jira yanzu yanzu nan sai an tura min account number, sai an san abin da ya kamata a yi. Eh, Allah kuma idan na san ba za ka rasa wasu shahararrun 'yan mata a wurinka ba, wa'anda ka yi tanadin su ne domin kwastomomi ire mu. Da Allah ina son ƴan luwai-luwai wanda duk wanda ya ganta ya san mace ce iya mace, saboda ka san shi babban kwarto dole sai da irin masu ɗan saka nishaɗin nan. Ba da Allah ina jiran ka, saboda ni ma a gaggauce nake.
To jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji fa, muna da'awa ya zo ya gaya mana wannan abun. So abin da nake so jama'a a masa shine ina son a addabi rayuwarsa. Zan ba da lamban wayansa. Kowa ya masa hukuncin da ya dace da shi. A ta kiran shi, musamman ka a kira shi a ta masa text ana cewa babban kwarto. Ga nan hoton shi, insha Allah zan sa mana yanzu. Dan faɗi lamban wayan shi na WhatsApp wanda za a addabe shi. A ta mishi magana a ce babban kwarto ya kake ne, a babban kwarto kenan wannan. Allah madaukakin sarki ya shirya shi. Jama'a, ga lamban shi ta WhatsApp. Lambar sa na WhatsApp 090 30 30 75.
Wato malam, bisa shawari, a matsayinka na malami mai da'awa, ko ta wani ɓangare mutum ya zo maka, bai kamata a ga fushi a fuskarka ko cikin kalamanka ba. Ka yi haƙuri, ita gaskiya ɗaya ce, ko mu muka yi kuskure za ka gaya mana. Sai yasa nake jinjina wasu Adam Ashaka da su Babanci ne da su da suke shiga daji wajen kiran mutane ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu kalan isgilanci da tambayoyin da ba a yi musu. A zamanin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda a matsayinka na malami ya kamata ka yi koyi da shi, har jifan annabi an yi, har raba shi da garinsa an yi. Babu kalan tambayoyin isgilanci da Yahudawa ba sa zuwa su yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma matsayin shi na annabin Allah wanda ya yarda saƙon Allah yake isarwa, baya fushi, baya fushi. Duk abin da zai sai ya gamsar da kai cewa akan daidai yake. Wannan bawan Allah da ya fito ya maka wannan maganar, nasiha ya kamata ka masa. Wallahi tallahi, ko shedan ne shi, akwai maganar da zaka masa a ƙarshe haƙuri zai baka ya janye kalamansa. Amma mutum ya fito ya maka isgilanci, ka zo ka raba number shi wai a dinga tura masa text. Wato malam, inda ko kuma zan iya bada misali, a ce kai a annabi ka zo, billahi allazi la ilaha illa huwa, aka jefe ka sai ka roki Allah ya shafe garin. So ba haka ake da'awa ba. Ku malamai, yanzu wannan abin da kai ka buɗe wa mutane gaba ne na su ci mutuncinka, ka buɗe gaba ne na su maka isgilancin da yafi wanda yi. Ina da yaƙinin daga lokacin da kai bidiyon nan zuwa yanzu ka ƙara receiving saƙonni na ɓatanci da baƙaƙen maganganu fiye da wanda wannan ya maka.
Matsayinka na malami, kamata ya a duk lokacin da mutum ya maka isgilanci ka kau da kai akai, kar ka buɗe wa mutane ƙofar barna su gane cewa an muku kaza iya damun ku. Amma wani abin da kai kuskure ne, kuma ba a san me da'awa da fushi ba, ba a san me da'awa da irin kalaman da kake fitarwa ba. Muna baka shawari, maganan makaranta wane ne, duk ka bar mutane, ka ajiye wannan maganar karatun, ka koma koyar da addini yadda kake yi. Da wannan content din yafi maka. A lokacin da kake babu mai iya zagin ka, ka fi kowa mabiya a malaman nan a social media. So muna mai baka shawari ka koma content ɗinka na da, kamar zai fi karɓan ka kuma zai fi amfanar da mutane, maimakon wannan content ɗin da ka ɗauko yanzu kake ƙoƙarin yi. Gaskiya akwai kurakurai a ciki.
Wata yau ta turo min da saƙo a TikTok ta DM ɗina. Ta ma jima da man magana sosai, yau Allah ya sa na gani. Ta ce min, okay, before then, irin na karanta saƙon su ɗaya su biyu haka dai ina kan karanta, wallahi kamar na yi hawaye. Ta ce, "Anti Mufi," zan karanta saƙon koji. "Na rasa mahaifiyata, mahaifina ya cire ni daga makaranta, yana cewa ba zai ƙara kashe kuɗinsa a kaina ba. Kullum yana ce min na fitar da miji na yi aure. Matan gidansa ma haka kullum da wanda baban ya aura, tunda mamanta ta rasu kenan ko, sannan yan uwanta ma haka, kullum suna tunasar da ni cewa ni ba ni da amfani idan ban yi aure ba." Bayan na gama karanta saƙonta, sai na tsaya na tambayi kaina, shin wannan ita ce rayuwar da ya mace ya kamata ta rayu da shi? Iyaye, musamman maza, don girman Allah ina roƙonku, ‘yarku ba baƙuwa ba ce a gidanku, ba kuma kaya ba ce ba saboda ta kai wasu shekaru tana jibge a gida ba ta yi aure ba. ‘Yarka jikinka ce, kuma amana ce Allah ya baka don ka kula da ita. Me yasa wasu iyayen suke tunanin cewa darajar ya mace tana farawa ne yayin da aka kai ta gidan miji? Idan auren bai yi nasara ba fa? Idan mijin ya zalunce ta kuma fa? Idan ya zo ya sake ta kuma fa? Idan kuma ta dawo gidanka da raunuka a zuciyarta kuma fa? Idan ta dawo da yara a hannunta fa? Me za ka ce, baba? Wani gida za ta koma idan tun kafin aure kun nuna mata cewa ba kwa son zaman ku tare da ita a gidan? Wallahi abubuwan nan da dama suna takurawa zuciyata, musamman idan na ga yadda ake takurawa wasu mata akan su je su yi aure ko su tafi su je su nemi namiji su yi aure ba tare da sun shirya ba ko ba tare da lokacin da Allah ya ɗeba musu ba su yi aure. Kada ku kuskura ku juya min magana ta, ba wai na hana mace ta yi aure ba, kuma ba wai na ce kada ta yi aure ba, don na san ku. Aure ba mafita ba ne idan aka shige shi cikin tsoro, sannan kuma aure ya kamata ya kasance cike da soyayya, fahimtar juna da kuma yarda da zuciya, ba wai ka dinga gudu ko ki dinga gudu saboda tsoro ana takura muku je ku yi aure ba. Ina roƙon iyaye da ku rungumi 'ya'yanku mata, ku ba su kulawa, ku ba su ilimi, ku ba su sana'a, kuma ba su dama domin su yi rayuwa cikin mutunci. Ban taɓa ganin inda ilimi ya lalata 'ya mace ba. Ina ga sana'a ba ta lalata 'ya mace, amma rashin ilimi da rashin kulawa na iya jefa ta halin hauƙula'i da kuma lalata rayuwarta gaba ɗaya. Sannan ga al'umman gari, dan Allah ku daina raina budurwa saboda bata yi aure ba. Ba laifinta ba ne idan lokacin ta bai yi ba, saboda Allah ne kaɗai mai tsara lokaci. Akwai wacce ta yi aure tana shekara 15, shekara 20, wata kuma sama da shekara 30. Shin za ku ja da yin Allah ne? Sannan akwai waɗanda za ku ga sun yi daga baya kuma sun zo sun fi wanda suka yi daga farko samun kwanciyar hankali da nutsuwa. Shin za ku ja da yin Allah ne? Saboda haka kada ku mai da aure ma'aunin darajar mace. And ina roƙon duk wani uba da yake jin muryata yanzu, baba, ka tuna cewa tun daga ranar da aka haifi 'yarka ka yi farin ciki sosai, ka ji daɗi saboda an haifa maka yarinya. Kada ka bari ranar da ta girma ta zama ranar da za ka sa ta ji cewa ba ta da wani daraja a idonka. Baba, baba, ka zama mafakarta, ka zama ƙarfinta, ka zama mutum na farko da 'yarka za ta fara gudu ta zo ta samu yayin da duniya ta juya mata baya. Baba, ba mutumin da za ta gudu daga gare shi ba tana ganin sa a matsayin dodo. Babana ya zama dodo. Ina tsoron babana, ba zan iya zuwa in same shi ba domin ya share min hawaye na. Baba. Allah ya tausaya wa duk wata budurwa da take kuka a ɓoye. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya sa gidajenmu su zama gidajen rahama, ba gidajen da 'ya'ya ke neman hanyar tserewa ba. Baba, muna ƙaunar ku.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu Aminu J Town ya kace-kace da wani malami, Inda a halin yanzu kuma kun gane idan ku yadda wannan muhawara ta kasance. Sannan kuma kun ga yanda ita wannan baiwar Allah ta karanta wannan wasiƙa, inda wata ta turo mata domin ta karanta, sannan kuma ana jiran ansa a comment section. Sai ku faffaɗi ra'ayoyinku a comment section game da waɗannan labaru da muka kawo muku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,